To, tarihin Ningi tarihi ne mai tsawon gaske, mai kuma ɗimbin sarƙaƙiya, sai dai mu taƙaita. Na farko dai, masarautar nan tamu ta taso ne tun wajen 1800 da kusan 30, a lokacin Sarkin Kano Ibrahim ɗan Malam Dabo. To amma ba a samu zama sosai ba, ana ta kwarauniya faɗi tashi, sai a lokacin Usman, Sarkin Kano Usman, wanda ya gaji Ibrahim. To asalin kakan nan namu da a cikin birnin Kano suke, a wata anguwa wai ta Mandawari, nan yamma da masallacin Juma'a da fada. Daga nan suka tashi suka koma Dawakin Kudu, wato wasu ƙauyuka na Tsakuwa da 'Yan Bukar, makarantu ne na tsangaya. Malam Hamza ya zama ya kafa university irin wannan zamanin ta Muhammadiyya. Amma su Kano suna kiransa ɗan almajir, mu kuma nan Ningi muna kiransa Shehu Hamzatu. To ya zo nan cikin ƙasar Umbutu, lokacin Kudawa da Butawa su suke yankin cikin duwatsun nan. Ɓari suna bin Kano, ɓari suna bin Bauchi. Sarkin Kano Usman an sa wa talakawa haraji. To ga bisa tarihi da muka samu, Malam Hamza shi ma ya je Sokoto, ya yi karatu a can, amma shi bai karɓo tuta ba, kamar yadda sauran sarakunan Hausa Fulani suka karɓo tuta. To sai aka ce da shi da jama'arsa su biya haraji. Lokacin wannan ita Dawakin Kudu ko tana ƙarƙashin Galadiman Kano ne? Ya ce a'a, shi a Sokoto suka yi karatu, shi ma a Sokoto ya yi karatu. Da haka babu inda aka ce musulmi ya biya kuɗin jizya, to daga ko kuɗin gandu ko haraji. Musulmi ba zai biya gwamnatin musulmi haraji ba ko kuma kuɗin gandu ba. Daga nan malami aka fara takaddama da shi, har aka summoning ɗinsa, aka ɗebe shi zuwa Kano. Daga oral history wanda ba a rubuce muka gani ba, ya tafi da gafakarsa da ɗan buzunsa. A nan fadar gaban Sarkin Kano ya ce, "To, mai girma Sarkin Kano, kuɗin ƙasa fa ba za mu biya ba. Domin mun yi karatun da a Sokoto, karatun da muka yi, Shehu Ɗan Fodiyo bai ce a yi biya kuɗin ƙasa daga wajen musulmi ba. Sabida haka sai ka gani nan a ƙasar Allah, ba na kan ƙasar ka kuma." Shi ne aka ce Malam Hamza ya jefa buzu ya hau kai. Amma wannan oral history.
Shi yasa muka yi wa mutane bayani, Amerika sun je kumbo mene ne, muka ce mun riga su. To, daga nan malam ya fara zama kamar mai taurin kai. Aka sallame shi ne, aka lallaɓa shi, ya dawo ƙauyensu nan ƙasar Dawaki. To daga baya, bayan ɗan wani lokaci, sai aka ga malamin nan zai zama wani iri, shi ne sai aka yi niyyar a je a kamo shi. To da malam ya ja ka ya tattara almajiransa wajen gida, masu gida 40, shi suka taso daga Dawakin Kudu suka yi wannan ƙasar Umbutu, zuwa Umbutu. To ya zo nan, jama'a sai karɓe shi, ya nuna musu zalunci da ake yi na haraji, ba za su biya ba da sauransu. Ba da yaƙi muka ci jama'an nan ba, mun bi su ne da wa'azi da sauran dai al'amura na zamantakewa, suka karɓi musulunci. Kuma daga nan sai aka shiga ɗauki ba daɗi da masarautar Kano. To sarkin Kano Alu ba ɗaya dawo, Alu da shi da mutanensa suka yi nasara. Aka naɗa Alu sarkin Kano. To dama ba dama da Sokoto za ta yi musu, saboda Alu kawunsu ne. Gyatumar Alu daga Sokoto take. To Alu shi ma mayaƙin gaske ne. Da ya jawo shi ɗaga sai ya ɗauro yaƙi a 1885, 1885, ya faɗa wa Ningi. Ya taho da doki, wannan ka a rubuce magani, Alu yana da doki 4,000. A lokacin Usman Ɗanya yana da doki 1,000. Wato gumurtsun. Kamar ka fito wa mutum daga tsakar ka, ka fito tafin kafa ta sa, haka Alu ya yi wa Ningi. Bura tana tsakar ka, ƙasar Warji Gwaram nan shi ne kamar tafin sau. Ba a ji sauƙi sauƙin yaƙin nan ba. To da Alu da Ɗanya duk al'adarsu ne, sai su yi shigar buzaye, su yi shigar yaƙi, suna cikin barade ake ana yaƙi da su. To sai da aka zo nan Kifi, har da mata na Afawa sai da suka shiga wannan yaƙi. A wannan lokacin Ba'afiya sai ta ɗau taɓarya ta bi bayan sarkin Kano. To, suka sa 'ya'yansu da mazajensu, suka ba su ƙarfin gwiwar kuzari a wannan yaƙi. To, Alu da ya zo daga nan Tifin nan ya lallaɓo ta gindin rumbunan nan, wannan jikin dutse da wannan inda muke yanzu. Akwai rumbunan Ɗanya, domin nan gurin da ba gonar Ɗanya ne daga nan har bakin kogi. An ce rumbu 360 ne a magana ba rubutacciya ba na tarihin baka, an ce kowane rana daga Ningi Tsohuwa za a zo a buga rumbu ɗaya ne a kai Ningi. Alu mai sango ya sa sango ya ƙona rumbunan nan duka. Ɗan Yaya da ya ga haka lallai Alu zai masa ta'adi. Sai ya sa aka yi wa ko Turaki ko Tafi da wani daga cikin 'ya'yan Alu aka yi masa makami. Daga nan yaƙi Ya fara sauƙi. Shi ne suka biya, suka bar wannan gari, suka bar Kafin Ɗan Yaya, suka yi bakin kogin Bunga wajen ƙasar Warke da za a faɗa Gwaram. Shi ne kana ji mai gorar da tana cewa Ali Baƙon mutan Bura, Ali Baƙon mutan Aja, Ali Baƙon mutan Tifi, Ali Baƙon mutan Gwaram. Shi ne nake kamar daga tsakarka a biyo ta kafa ta tafin san mutu. Waɗannan abubuwa su ne abin da ya faru kenan tsakaninmu da Alu da Kano, ‘'yan uwanmu.